To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana dai MI Hassan. So biyo bayan wani bayani mai tsawo da ya gudana a yau dangane da wannan saƙo na NFT wanda jama'a al'umma suka gani. Yawanci gaskiya an ga wannan NFT, mutane da dama sun ga wannan NFT. So ga wani saƙo ne nake so in isar ma members waɗanda ya zama cewa suna cikin waɗanda suka ga wannan saƙo. So a nan guraren abin da mutum zai yi idan ya ga wannan saƙo a cikin wallet ɗin shi shine zai zo ya taɓa gurin da ya shiga ya ga NFT nan kamar haka. Zai taɓa NFT, gashi nan na taɓa kamar haka. So kun gan shi nan ya bayyana. So a duba da bincike da sauran abubuwa da ake ta yi dangane da shi wannan lamari, ya nuna cewa lallai wannan NFT zai iya zama ba na gaskiya ba ne. To abin da mutum zai yi a nan gurin shine zai zo ya taɓa nan gurin. Ga wani guri nan guraren zai taɓa shi. Zai taɓa shi kamar haka. So I'm so sorry, I'm sorry. Sorry, ba nan ba. Mutum zai shiga NFT kamar haka. In ya shiga NFT kamar haka, already automatic gashi nan ya bayyana. To sai ya zo ya taɓa wannan kayan kan guda uku. So yana yin taɓa su, ga headed nan a report. To kawai abin da zai yi kawai sai dai ya taɓa headed ɗin a report. Automatically kun ga ya riga ya kulle. Automatically ya kulle. Idan ma na gaskiya ne, to a nan gaba kaɗan za mu ji. Idan ma ba na gaskiya ba ne, automatically shi kenan ka dai riga ka yi report ɗin shi, babu abin da zai sami Trust Wallet ɗinka. Illa iyaka kawai kai back. So shi kenan, ka riga ka gama duk abin da za ka yi kenan. To Allah ya sa mu dace, na gode.